Da kamin zuwan TRIMING mata ba su san da su zo gona su yi noma ba da samun riba da sauran abubuwa na ci gaba ga rayuwarsu.
Women have a significant role to play in food production. Regrettably, only a few women in northern Nigeria participate fully in the agricultural sector, especially at the decision-making and implementation stages. The Transforming Irrigation Management in Nigeria TRIMING Project is changing this narrative through introducing policies that encourage women's participation in irrigation farming. Rabi'atu Bello is lucky to be actively involved in farming activities through the TRIMING project. She had joined the Rarrafe Women Farmer Field and Business School, FFBS, group under the Bakolori Irrigation Scheme, Zamfara State in northern Nigeria.
Farko dai muna nan an ɗauke mu akan matsayin mu ɗalibai ne. Aka taho zuwan TRIMING da Allah ya kawo ta ta shigo cikin wannan gari. Sai aka taho ana nuna mana, aka koyar da mu, muka zauna a aji ana nuna mana yadda ake yin daga rainon iri har izuwa dashi.
The knowledge and economic status of Rabi'atu have been improved. As part of the sustainability strategy, she was selected as a farmer-led facilitator, teaching about 30 women farmers.
Noman da TRIMING ta nuna mana har muka hau muke yin shi. Alhamdulillah, yanzu ina da mashin nawa na kaina wanda na siya da kuɗin noman TRIMING, domin kawai ina bayarwa ana min aiki da shi, ina samu ina sufurin gona, in gyara wuri da duk wannan kuɗin da nake samu na hayan mashin ɗin. Alhamdulillah, wannan abun ina jin daɗin shi sosai, wanda kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Though there was an increase in women participation in farming activities, but the challenges of poor facilities is a major concern. The larger part of the irrigation facilities under the Bakolori irrigation scheme were terribly unfunctional. The gravity system was damaged, while the sprinkler system was down due to the poor power supply. The whole scheme is undergoing rapid rehabilitation from the dam site down to the farms under TRIMING project. Of course, the security challenges of banditry in Zamfara caused a lot of delays, but however, TRIMING project defied the odds and was able to complete the rehabilitation of more than 5,000 hectares and had since handed over it to the farmers.
Challenges have been enormous, but I think one thing that has helped us is the confidence and the belief we have in this project changing this country for good. And the desire to be part of the success story has also pushed us to. There's nothing I think we have not sacrificed: our time, our energy, even sometimes at the risk of our lives.
This is one of the sectors that have been successfully converted by TRIMING from gravity, from sprinkler to gravity.
Generally speaking, the livelihood of the farmers in Bakolori irrigation scheme has changed positively.
Da ni noma ni samu kuɗi, ni biya kujera, ni zo Makka ni yo sallah, ni dawo, ni ji daɗi. Kuma sannan Allah kuma riƙon ɓanya min alheri, ni sai gida hegi biyu mahara, na gina guda. To gudan nan, to Allah da ko an sai shi miliyan 3 ban bari.
Another factor that discourages farming in this scheme is low yield. TRIMING introduced a technique called System Rice Intensification, SRI, which reduces the cost of farming and improves the yield. This technique was taught at the Farmer Field and Business School. The technique proved effective as it doubles their yield and income.
Mun yarda da sabon tsari, mun karɓa, mun gode ma TRIMING.
Farmers in Bakolori are now fully organized with leadership structure from unit level, sector and state level. It eases irrigation management and the flow of information.
TRIMING ta nuna mana ba a jin bakin ciki na a taru a taimakawa shi manomin da ya kasa, a haɗa kuɗi a taimaka mishi. Sannan sai muka ga to da a tsaya ma ana taimako, waye me zai sa ba za mu yi adashi ba a wannan kungiya?
In muka adashi, dan abin da ka samu a noman nan, kana dan samu kana baya ana hadawa, sai abin da aka tara sai a raba: wannan ya sai takin shi, wannan ya sai iri, wannan ya sai da abin da dai mutum zamu abin da shafi aikin gona, sai za a samu ci gaba. Wannan gaskiya, alhamdulillah, TRIMING ta taimaka mana wannan kwarai da gaske, kuma mun ji daɗi.
A farmer management service center was established to support value chain and more.
Kaga yanzu misali, idan motan kasuwa tana noman hekta ɗaya a kan misali 20,000, to mu da tarakto ɗinmu sai mu ce za mu yi mu manomi misali 17,000 ko 18,000. Kaga an samu ragowar 2,000. To mu kuma kaga idan aka cire kuɗin mai, aka cire menene, sauran kuɗi kaga zama riba. To riban nan kaga idan aka tara ta shekara ɗaya, shekara 2, shekara 3, kaga za a samu alheri. Kuma shi manomi kaga ya samu sauki.
Management Information System MIS and effective record keeping are very important aspects of modern irrigation practice. With the TRIMING support, the Bakolori Irrigation Scheme has comprehensive data and statistics, making their decision more effective.
Farmers' data is here. As you can see, we have thousands and thousands of farmers, which include their names, their BVN, a lot of data about them that we normally keep here until when the management decide to use it, then we retrieve it for the use of the management, for them as decision makers.
Undoubtedly, the TRIMING project is unique in its approach to irrigation management in Nigeria. It has put farmers in the driving seat. They have owned the scheme now and are ready to maintain it.